والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah godiya da ya sake dawo da mu wannan tafsiri na Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Mu'minun, muna kan aya ta 5 zuwa ta 7 insha Allah. Fadin Allah da ya ce, "Wallazina hum li furujihim hafizun." Kafin mu ci gaba, ga wata tambaya, amma gaskiya na yi ta ƙoƙarin dai in gane ta, amma ban gane ba. Don haka mai ita za mu ba shi haƙuri. Ba mu san abin da yake nufi ba, ni dai ban gane ba. Sani ba ko masu tura mana tambayoyin ma ba sa iya karantawa ne su gane, sannan sai su tura mana kawai. Amma dai ni ban gane abin da yake nufi ba, saboda haka za mu ba shi haƙuri. Ga ma takardar ku nan mun dawo muku da ita. Sai ya sake rubutawa don mu fahimci menene abin da ake nufi. Malam zai karanta mana ayar da muke kai zuwa aya ta 7, ta 5 zuwa ta 7. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce daga cikin sifofin waɗannan masu imani, ya ce su ne waɗanda daga farjojinsu suke kiyayewa. Kuma ya ce illa ala azwajihim, sai akan matansu kaɗai, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da hannunsu ya mallaka. Fa innahum su ghairu malumin, ba su zama ababen zargi ba akan wannan. Amma ni tabgha wara'a zalika, wanda duk ya nemi wani abu koma bayan haka, Ubangiji ya ce waɗannan humul adu, su ne masu ƙetare iyaka. Mun yi magana akan cewa akwai fitnatun nisa wa hifzul farj, wato fitina ta mata da kuma tsare farji. Waɗannan ayoyin duka Allah ya gina su akan tsare farji. Wallazina hum li furujihim hafizun. Shi wannan farji yana da buƙatu da yawa wanda yake halakar da ɗan adam. Kuma baya iya yiwuwa sai a lokacin da mace ta ba da haɗin kai. Shi yasa za ka ga maganganu sun fi yawa akan ɓangaren mata. Domin idan mata suka ce ba za a yi zina ba, to ai ba za a yi ba. Saboda ba za ka iya yin zina ba dole sai da mace. To kuma kada su ji ana ta magana a kansu. Manzo Allah yana cewa ban bar wata fitina ba da ta fi cutarwa a bayana kamar mata. Matan su ɗauka ko tsargansu aka yi. Ba tsargansu aka yi ba. Connection da Ubangiji ya haɗa na halittar mace dangane da namiji, connection ɗin mai ƙarfin gaske ne. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka wannan hanya ita ce ta bunƙasa ɗan adam da hayayyafarsa da ci gabansa.
Wadanda ɗan kasuwa yake kasa kaya ya ci riba ya ta tara kuɗi, to haka ita kuma mace take tara 'ya'ya. To hanyar da za a bi a samar da 'ya'ya, wato connection ɗin ba na wasa ba ne, domin in an rasa sha'awa, to waɗancan abubuwan duka na samar da ɗan adam kenan ba zai samu ba. Saboda haka sha'awa takan kai mutane su sadu da mace, kuma sai a samar da ɗa. Idan ba a sadu ba, ɗan zai yi wahala ya samu. Shi Allah da ya halicci namiji kuma ya halicci mace, ya saka sha'awa a kan namiji da yawa, ita kuma mace an saka mata sauƙin miƙa kai. So saboda haka shi yasa za ka ga lamuran sai su zamanto gasu gasu. Kuma shi namiji ya fi wato abin da ake kira kamar wato za mu iya cewa ya fi yawan alkafura sama da mace. An san alkafura ko? Na? To menene alkafura? Yawa, ko abu yana da hatsari, namiji ya fi shigar da kansa sama da mace. Da haka shi yasa ma mai tafsirin Alkabir yake cewa da Allah ya ce yas'alunaka anil mahid, suna tambayanka akan al-mahid. Al-mahid ismul fa'il ne, amma da yawa ana fassara shi suna tambayanka akan jinin haila. Ba jinin suke tambaya ba, gurin da yake fidda jinin ake tambaya a kansa. Ka dai gane magana ko? Ga wani can bai gane ba. Gurin da yake fidda jinin, ba jinin kansa suke tsayawa, shine al-mahid, ismul fa'ili, wanda yake tumbuɗo da jinin. Wannan kuma kaga shine inda ake saduwa da ita ko? Na? Kasan azumi ake, kada mu zurfafa bayani wani ya fara abin da ba shi kenan ba. Ba haka ba ne? Aha. To shi wannan gurin da yake fitar da jinin, mai tafsirul Kabir yake cewa Allah cewa fa'tazilun nisaa fil mahid, wannan gurin da yake fitar da jinin, ku nisanci mace idan tana jinin, saboda yana da hatsarin gaske wajen sha'awar namiji da afkawarsa. Ya ce ba dan Allah ya ce fa'tazilun nisaa ba, ku nisance su, in dai da kawai Allah amsarsa da ya yi ya ce huwa azab, rashin lafiya ne, cuta ne kadai ya tsaya a gurin, ya ce to da namiji zai iya alkafura in dai rashin lafiya ne zai afka masa. Amma da aka kawo fa'atazilu, to ya shafi imani. In Allah ya ce ka nesanta, to ka nesanta. Amma da cewa aka yi ba wai ka nesanta ba, kawai cuta ce a gurin, za ka iya shiga, da yawa za su shiga wallahi. To a yanzu ma an ce fa'atazilun, akwai masu shiga. Akwai waɗanda jarabar su idan ta tashi sukan sadu da matansu da al'ada, sai a zo a yi ta ma tambaya. Kaga kenan fitinar tana da girma. To shi mahaliccin mace shine Allah, mahaliccin namiji shine Allah. Likita dai baya halitta ka, kuma likita baya halitta mace. Wanda ya halitta shi ya san irin connection ɗin da ya haɗa. Shi yasa da aka zo batun fita, sai Allah ya ce wa mace ta yi fita ba na ado ba, kada ta sa turare, kada ta yi ado, ta lulluɓe jikinta. To ba ta iya sanin sirrin da Ubangiji ya sa a yi wannan abun ɗin. Allah yana kawar da ɓarnar saboda ya san connection ɗin. Shi ne mahalicci. Duk wata mace da za ta ji an ce mata ta sa hijabi, ta ɗauka karan kanta take duba, ba ta san halittar kanta ba, kuma ba ta san jarabar da Allah ya kunsa a zukatan waɗanda za su haɗu da ita ba. Fitinar sha'awa. Ban sani ba ko kun gane magana. So shi yasa za ka ji ana cewa a'a, ban bar wata fitina ba wacce za ta cutar da imani, ta cuci namiji, ta lalata masa imani kamar mace. Kuma farkon fitina Da ta faru a Bani Isra'ila mace ce, mata ne. Domin kamar yadda muka ambata jiya, ɗaya daga cikin magabata, Sufyanu Suri, yana cewa da wuya almar'atu tamurru bir rajul, mace ta wuce ta wajen namiji, da wuya bai kalle ta ba, yana da wahala, sai ɗaiɗai. To kuma idan ya kalle ta, me yasa yake kallon? Wanda watakila ta yi nisa ma yana binta da kallo. So kaga kenan connection ɗin da Ubangiji ya haɗa yana da ƙarfi. Saboda haka idan mata sun ji ana ta magana cewa su yi hijabi, su yi kaza, su yi kaza, ba wasar su aka yi ba, mahaliccin ne yake nema ya kare ta, ya kare namiji daga fitinar afkawa cikin fasadi. Domin galibi abin da yake faruwa, daga suturar da mace ta sa za ta iya jan hankali, daga tafiyar da take za ta iya jan hankali, daga maganar ta za ta iya jan hankali. Shi yasa ma kaga halittar jikin ya zama kana da baki tana da shi, kana da hanci tana da shi, kana da wane ne tana da shi, duk wani abu da ka sani, har kai ma nonunan kana da shi a kirjinka. Amma nata sai aka yi shi kawai ta yadda watakila kai in ka kalle shi zai ja maka hankali. Haka ne ko? To annabi ta rufe, kada ma ka gani, saboda in dai za ta bari to fitinar za ta iya faruwa. Haka ne ko ba haka ba? So shi ko Allah abin da baya so, ka je ka saka jininka a mahaifar da bai halatta ba, kuma watakila a samu haɗuwar dacewar halitta ta haɗu, za ka samar da ɗan adam ta inda bai kamata ba, wanda kai baka son a samar da kai ta wannan hanyar. Kowane mutum baya son a haife shi ta hanyar da ba uba, ko ba a san ubansa ba, ko uwarsa karuwanci ce, ba wanda yake son wannan. To in an hana ka ka je ka yi, ba a taimaki wani ba. In kana ganin ba a taimake shi ba, to kai da sai a ce ka fito ta wannan hanyar, ba ka so ko? So shi yasa za ka yi ta jin maganganu akan mace, ana maganar kaza, a'a, abin nan, la tusafir, nan muka tsaya ko la tusafirul mar'a illa wa ma'a zu mahram. Anan muka tsaya jiya daga cikin abin da manzon Allah yake nuna duk hanyoyi ne da za a bi na karewa kada mace ta yi tafiya wato sai tare da Muharram, domin tafiya yanki ne na azaba. Dan adam yana buƙatuwa, ko shi namiji ne da ƙarfinsa da komai, yana buƙatuwar taimako. Wataƙila in mace ce ta tafiya ba kowa kuma guzurinta ya ƙare ko ta shiga damuwa, wataƙila da wuya wani ya taimaka mata dan Allah, sai ɗaiɗai. Wani watakila zai ce zai taimaka, amma shi ma sai an taimake shi ta hanyar shaidan. Haka ne ko ba haka ba? So duk ana samu wanda yanzu kana gani ma wani lokaci sai a raba arzikin ƙasa a baku na jihar ku, ko a baku na jihar ku, ku zo ku yi aiki da shi, amma wani saboda mukamin da ya samu a gwamnati sai ya ɗauko 'yar wata jihar kuma ya saka muku ita ku rinƙa biyan su, kuma kuɗin su yana can. Nawa ne aka ga wani ya ɗauko inyamura don yana amfani da ita ne ko? Ba a samu. To yanzu me yasa ka bata aiki? Ga matasa zuriyan a garinka kuma baka ɗauke su aiki ba, ka ɗauki wata. Me kenan? Ko baka ji bane ne? In sake maimaitawa? To bari maimaita. A bari dai a sake maimaita. Na? Ok, ya fahimta. To, saboda haka a ji tsoron Allah. To waɗannan na? Baya yi. To, ƙyale shi kawai. Ni ya ina yi. Da shi baya yi. An gane? Saboda haka wannan fitinar ita ce Allah yake wato yake kawar da mutane daga kai cewa su daina yin waɗannan abubuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aya ya nemi mu'minai su tsare farjojinsu. Muka yi magana akan fitina da tsare farji. Ɗaya daga ciki shine mun tsaya akan lamba ta 11, Cewa la tusafir mar'a illa wa ma'aha zu mahramin, ko sai tare da ita akwai muharrami. Haka ne ko? Shi ma wannan idan ka kalle shi, me ake karewa? Ana kare gudun faruwar wato barna, saboda kada mace ta je ta shiga wani irin hali wanda bai dace ba, wato har a kai ga cewa an shiga wani fasadi. Waɗannan su za mu iya bari daga cewa fitinar mata, za mu shiga wani abu daban na alwiqayatu min fitnatin nisa. Me zai kare ka daga fitinar mata? Ina ga shi ma wannan yana da muhimmanci cewa ai magana a kansu. Alwiqaya, abinda zai kare ka daga barin fitinar mata. Matan su yi haƙuri, ba wasan su ake ba, kuma ana faɗin abubuwa ne saboda wato su suke ba da ƙofa misali, sannan kuma su suke ɗaukan ciki su haife. To kaga kenan za a iya samun ‘ya'ya da ba su halatta ba cikin al'umma, amma ta ɓangaren su. So menene abin da zai kare ka daga wannan? Abu na farko, malamai suka ce al'imanu billah. Babu babban jigo da zai iya tsare ɗan adam daga fitinar mata kamar imani da Allah. Domin duk lokacin da ko za ka yi wani abun da bai dace ba, ko kalla, ko taɓawa, ko amfani da shi, ko wani abu mai kama da haka, in akwai cikakken imani to ba za ka yi ba. Saboda ma shaidar da manzo Allah yake badawa shi ne la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mai zina ba zai yi zina ba lokacin da yake zina yana da imani. Ma'ana kenan kamar sai an cire masa imani, a ajiye shi a gefe, sannan ya iya aikatawa. Amma kana tuna girman Allah da kudurarsa da azabarsa, zai yi wahala wannan abun ya kama zuciyarka ka iya yin zina. In dai a lokacin da kake zina za ka iya tuna wannan girman Allah da azabar da ya tanada, da imanin cewa zai kama ka, zai kuma yi maka azaba, kana tuna wannan, in dai zuciyar ta karbu da imani, yana da wahala ka zo ka aikata wannan aiki. Sai dai shaidan da yake yana nan yana ta rinjayar mutane, Allah ya tsare. Suka ce al'imanu billah shine mataki na farko da zai baka kariya daga barin fitinar mata. Wal khawfu min Allah, na biyu shine tsoro daga Allah. An gane? Tsoro daga Allah yana daga cikin manya-manyan abubuwa da su ma shi ma zai taimaka maka wajen me? Wajen wato aikata waɗannan ayyuka. Sannan da tsaro da Ubangiji yake iya baka, idan ya sake ka sakaka, ya barka da shaidan bai baka kariya ba, to za ka shiga halaka. Amma idan Allah ya baka kariya, to shikenan, sai ya kare ka da al-insiyaq wara shahawat. Sai Allah Ubangiji ya tsare ka a bayan wato sha'awar da kake da ita. Abu na biyu da zai taimaka wajen cewa baka afka ba, abinda zai tsare ka daga afkawa cikin fitinar mata shine ghaddul basar anil muharramat, rufe idanu daga barin kallon abubuwa na haram. Ka rufe idanu ka daina kallo. Wannan ko a wayarka ko a zahiri hakika, ka gamu da mace kai ta zira mata idanu, duk motsin da ta yi kana kallo, akwai fitina, akwai fitina a ciki. Su ba wai ba su da sha'awa ba ne matan, suna da shi, amma babbar matsalar shi ne ba sa iya fitowa da tasu sha'awar a mafi rinjayen lokaci, sai in kai ka nemi haka, ko da magana, ko da kallo, ko da kyauta, ko da wani abu wanda zai buɗe maka hanya. Da haka ne to ba wuya sai ta ita kuma ya ta sallama. To.
Tsare idanu daga barin kallon, da tsare zuciya daga barin cinowa, wannan yana daga cikin abin da yake iya taimaka maka ya kare ka daga barin afkawa. Inna nazara yasmuru fi qalbi khawatirun sayyi'a. Kallo yana ba da sakamako a zuciyar ɗan adam na wasu hatsarurruka masu muni, hatsari mai muni, wato zai iya saka ɗan adam. Don haka hatsari mai yawa zai iya shiga cikin al'amarin, sai ya zamanto cewa yanzu ka shiga wato wani hali. Kallon yana iya haifar maka da matsala da hatsari a ranka. Wannan kenan. Don haka shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ya ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Gaya wa mu'minai su rufe daga idanuwansu, wa yahfazu furujahum, su kiyaye farjejinsu, zalika azka lahum, wannan shine yafi tsarki a gare su. Inna Allaha khabirun bima yasna'un. Allah mai ba ku labari ne daga abin da kuke aikatawa. Banda wannan, abu na uku shine mudafa'atul khawatir, abubuwan da suke tasowa a zuciya suna ingiza ka, ka yi ƙoƙarin ka tunkuɗe su. Annal khawatir as-sayyi'a fil qalbi khatar. Irin wannan tunkuɗawa da zuciya take yi hatsari. Shi yasa za ka ga mutum ko ya je ya fyaɗe, ko kuma dai yayi wani abu wanda yake bai dace ba. Galibi ma za ka ga fyaɗen ake da ƙarfin tsiya, ko ya ja 'yar yarinya ƙarama ko wani abu mai kama da haka ya je yi. Saboda wannan mudafa'a ɗin da take tasowa daga zuciya tana ingiza shi, sai shaiɗan ya share masa komai, sai ya rinka nuna masa kamar ba komai. Wataƙila sai ya je ya aikata aikin ko yana cikin aikata aikin, sai kuma Allah ya turo wani, shikenan sai fallasa ta faru ko. Ya tatawwaru fil qalbi yadfa'u al insan, wannan abun yana bunƙasa a cikin zuciyar ɗan adam. Shi yasa ake son kai auren, ya fi alheri. Waɗannan abubuwa guda uku suna daga cikin abubuwan da za su kare. Abu na huɗu, annika, kai auren kawai shine babba. Shi yasa cikin hadisin dan Mas'ud yake cewa ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj wa man lam yastati fa alayhi bis-sawm fa innahu wija. Ya ku taron matasa, me yasa hadisin ya kira matasa? Saboda sabuwar balaga ce, su suka fi kowa hatsari akan wannan gaba. Don haka suna daidai lokacin da shaitan yake iya ingizawa ya kuma tura su akan wannan abin. Shi yasa a nan yanzu Allah ya kirayi taron matasa, ya ku taron matasa, so man istata'a minkumul ba'ata, wanda duk ya samu kuɗi da zai iya yin aure, to falyatazawwaj, yayi auren. Wanda ku bai samu daman samun kuɗin da zai yi aure ba, fa alaihi bisawm. Nabi ya ce na umurce shi da ya rinka azumi, domin azumi yana karya sha'awa. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadis. Saboda haka kenan wannan namba ta hudun za ka ga kuma tana da ɗan wahala, tunda a cikinta akwai yunwa, akwai kuma shan kishirwa. To za ka yi azumi don Allah ya kare ka daga barin yin zina, ko za ka yi azumi saboda lada? Duka biyu, duka biyu za ka yi. Domin duk wanda ya sadar da umarnin annabi to ya yi ibada. Sadar da umarnin ibada ce, hannuwa daga hannun shi ma ibada ce.
Abu na biyar shine asiyam liman lam yastati zawaj, wanda duk bai samu harkar da zai iya yin aure ba, saboda hadisin da muka gabatar, wa ban lam yastati fa alaihi bisawm wa innahu wuja. To yin azumin kansa kariya ne daga barin mai, wato daga barin wannan zina. Abu na shida, al-bu'du an amakinil fitan, ka nisanci guraren fitina. Ina ne guraren fitina? Tambayar ku ake. Ina ne guraren da suke da fitina? Gidan rawa ko? Da gidan mata biyu. To duk inda za a haɗu da maza da mata a cakudu, wurare uku. Kasuwa za ka iya barin ta ko hanya? Na? Na? Ai ita kasuwa sharrul majalis ce. Ba wuraren fitina ba ne, ita sharri ne ma gaba ɗaya. Haka dai annabi ya ambata. Sharrul majalis al-aswaq, wa khairul majalis al-masajid. Wuraren da suka fi ko'ina alheri a wuraren zama masallaci, wanda ya fi ko'ina kuma sharri shine kasuwa. Ɓangaren da aka bi aka mai da kasuwa ta zama sharrul majalisi daban yake, da ɓangaren kuma abin da muke magana na fitina. Za a iya samunta a cikin kasuwa, ita wannan fitina. Amma ita da yake yawanci idanuwan mutane suna nan a ko'ina, to irin wannan fitinar sai ta zama, zai zama da sauƙi. Za ka fi samun sharrin cin riba, sharrin algus, tadlis, ƙarya, rantsuwa akan ƙarya, su kuma sun fi yawa a wannan gurin. Amma yanzu kaga kamar wani wanda ya ce gidan rawa, to shi kam rawa dama raƙas, arraƙas ne, wato jiki ake motsarwa, wanda yake yusirul fitna, yana tada fitina ne shi a fili. Saboda idan mace za ta yi rawa, to in ba ta yi rawa ba ma ya aka ƙare, balle kuma za ta yi rawa. Na? Tunda ai jiya mun karanta hadisin in ta fita ishtashrafa hashiyata, ko? Shi yasa da surar halittarta da surar magananta duka suna ba wa namiji sha'awa kuma suna tayar masa da fitina. Tunda shaiɗan ne in tana tafiya yake girgiza ta, daga ko ina yana motsi a jikinta. Wannan watakila kuma ya tayar maka da wata matsala. To sai aka ce kuma rawa ma take. To in tana rawa kam, tana tafiya ma haka kawai ga abin da yake faruwa, balle kuma rawa take. To ai ka san abin ya fi fitina ko? So nesantar gidajen rawa yana ɗaya daga cikin abin da zai taimaka maka ko cakuɗuwar mazan da matan a wuraren da kila ba abin nan ba ne, a kila ba wani rawa ba ne, amma dai gurare ne waɗanda suke ana cakuɗuwa maza da mata. To haka kuma kasuwar ma, ita ma ana iya samun cakuɗuwar mazan da matan, ko? Sannan ana iya samun maganganu, wataƙila ma a musamman idan kayan mata kake sayarwa, wataƙila suna layi. Za ka ga baƙa, za ka ga fara, za ka ga doguwa, za ka ga gajeruwa, za ka ga ‘yar lukuta, za ka ga siriruwa, za ka ga har dai kalan da kake so dole sai sun shigo shagon. In ba ka son ‘yar lukuta, wataƙila wata ce ga ta nan ita kuma mai yiwuwa kalar ma da ka fi so, amma mai yiwuwa tana da miji, kuma ka zage kana magana. Akwai fitina. Wataƙila da azuminka. Akwai fitina. Neman kuɗi kake, amma kuma shaiɗan ma yana neman ka har yanzu. Ba haka ba ne? Kana neman kuɗi, shi kuma shaiɗan yana neman ka a wajen neman kuɗinka. Ba cewa muka yi ka bar kasuwar ba, amma dai lallai daga cikin abin da muka faɗa wanda zai iya baka kariya daga fitinar mata, to dole akwai nesantar guraren fitina. Wannan shine na shida. Mun yi magana tsoron Allah da sauransu. Malai ce fa innana na'ishul yau, mu dai a yau muna rayuwa ne fi zamanil Fitan, muna rayuwa a zamanin fitina. An gane? Wa tuzhiru atharu zalika fi wato majallat. Hakan din yana bayyanuwa a cikin mujallunmu, jaridunmu, an gane ko? Kasuwanninmu, gurare daban-daban waɗannan abubuwan suna bayyanuwa. Wato abin nan fuda'iyat su ne tashoshi irin na abubuwa, intanet, duka waɗannan abubuwa duka gurare ne waɗanda suka zamanto cewa ana samun fitincinu. Amma malam sai ce fa'alaika bil fira. Malam ya ce ina umurtan ka da ka guje ma waɗannan gurare. Yanzu idan baka je kasuwa ba, idan baka je gidan rawa ba, ko idan baka je inda ake cakuduwa ba, to kuma za ka je kan wayarka ko? Ita kuma ba. Da yawa za ka samu a wayarsu sun loda batsa. To kaga bai tsira ba, baka tsira ba wallahi, saboda shaidan ya same ka a wannan gurin. Domin duk abin da wato duk abin da in an kalle shi zahiri zai bayar, to wayar ka za ta iya bayarwa. Dama ai watakila matar ta yi magana ne, to kana jin maganar ta. Matar kila ka ga wani launin jikinta, to kana ganin launin jikinta. Matar kila ka ga tsiraicinta ne, to yanzu kana gani. Kana ganin ana motsi, to menene abin da mai rai din ma za ta yi ba wannan ba? Illa kawai wannan abin da ya shiga tsakaninka da shi shine glass ɗinka na screen. Shine kawai. To amma kuma ma ka kula yadda glass ɗin screen ɗinka kuma zai gyara ta ba kamar yadda ta fito a zahiri ba ne, don screen ɗinka ya fi gyara ta. To kaga kenan ma screen ɗin ya fi ma abin nan kenan ko? Tunda zai fito da ita da komai ya kyalkyala ta kuma. Wataƙila kai da kanka ma a cikin wayar akwai gurin gyara kala. Ba mamaki. To kaga sai ka shiga da kanka shikenan direct kana gani tun a bakin ƙofa kake, daga nan tun ba sa ba har sulum cikin jahannama kuma. Da kana bakin ƙofa ne, wataƙila daga nan sai ka shiga. Nawa ne zaka ji wasu mutane? Na taɓa jin ana yi ma wani malami tambaya, wai wani yana cewa shi in bai kalli blue film ɗin nan ba ya ga tsiraici baya sha'awar matarsa. Ka ji shaidan fa. Kaga wacce Allah ya halatta, amma shaidan ya zagayo, wai bai da sha'awa a kanta sai ya kalli haramun ɗin nan tukunna yake da sha'awa a kanta. Wato sai kayi zinar idanu, kayi zinar kafa, kayi ta hannu, kayi ta zuciya, kayi ta komai, sannan kake iya sha'awar matarka. Shaidan. Shi yasa malai ya ce maka mu fa a wannan zamanin na'ishu yau fi zamanin fitan. Allah muna rayuwa ne a zamanin fitina. Kuma waɗannan abubuwa na fitintunun suna bayyanuwa cikin mujallu, cikin jaridu, cikin kasuwanni, kafafen intanet, ko fuda'iyya shine tashoshi na TV da ake da su. Malai ce fa alayka bil firar min al fitan. Na umurce ka da ka guje ma fitintunu, wal bu'di anha, kai nesa da ita. Waɗannan suna daga cikin abin da za su taimaka maka wajen me ka kuɓuta daga fitinar mata. Na bakwai, al bu'du an rufaqa'i su, wato ka nesanci abokai munana. Abokai, malam, aboki yana da tasiri malam. In dai baka yi aboki da bawan Allah ba, to kuwa za ka samu matsala. Domin ko a magana sai ya jefa maka bata, ko a magana sai ya jefa maka sabo. Ko da baka aikata ba, to kunnanka ya ji sabon, kuma jin sabo haramun. Haka ne ko? Sai ya jefa maka wasu abubuwa na shubuha. Shi yasa za ka samu da yawa daga abokai suka halaka, musamman matasa yara. Wani ya koyi shan taba saboda abokinsa, Wani ya koyi neman mata saboda abokinsa. Wani ya koyi sata saboda abokinsa. Wani ya koyi rasar kunya wa manyan mutane saboda abokinsa yana yi. Duk da haka ne, da abota ne ake samun wannan. Shi yasa Annabi yake cewa almar'u ala dini khalilihi. Mutum in ka gan shi yana kan addinin abokinsa da yake ƙaunarsa. Yana kan wannan addinin abokin nasa da yake sonsa, saboda tasirin da yake da shi. Annabi ya ce falyanzur man yukhalil, ka duba ka tantance da wa za ka yi abota. Shi yasa idan ka ga yaranka suna abota da mutanen da ba su da kirki, ka raba su, wallahi za su ɗauko halin. Wal hal yasruqul hal, hali yana satan hali. Wannan ko ɗan makwabcinka ne, wallahi in dai barawo ne yana mummunan aiki, ka daina barinsa da yayanka. In ba haka ba to zai ja su. Saboda kun san shiriya ta fi wahala. Wahalarta kuma shine tana saba ma son zuciya, shi yasa take da wahala. Duk abin da ka zo da shi na son zuciya, to shiriya za ta ce a'a, sai in ya dace da bin Allah. To ita kuma zuciya tana son a barta ta wala. To bata kuma galibinta tana zuwa da kecire ne da kuma shaƙatawa da wasu abubuwa da sake layi. Shi yasa zaka ga idan ka matsa ma yaro ya bi Allah, sai kai kwana 10 ko wata 10 ko fiye da haka kana yi, mai bata idan ya zo rana ɗaya sai ya bi shi. Rana ɗaya wala sai lalata maka komai. Sai kai ta mamaki ka rinka cewa shekara fa kaza yaron nan fa yadda kuke tare. Wani lokacin inda labari za a baka ma sai ka ce yaron ba zai yi haka ba, saboda yadda ka gani. To batar haka take yanzu ne. So shi yasa manzon Allah ya ce kowa zai yi abota ya kalli wa zai yi aboki da shi. Fal yanzur man yukhalil, ka duba ka ga dawa za ka yi abota, saboda alhal yasruqul hal, hali yana satan hali. Wannan yana daga cikin abin da zai sa ka kauce ma fitina ta mata. Na takwas shine alhirsu ala istiglalil waqti fi ta'ati Allah azza wa jalla, li'anna alwaqta ni'matun, kama qala ta'ala, ay kama qala sallallahu alaihi wa sallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Kayi kwaɗayi akan ba ma lokutan ka muhimmanci wajen yi ma Allah da'a. Idan ka samu lokaci sarari, kana jin ka kamar free kake, ba wani abu, to ko dai ka yi ƙoƙari ka cika zuciyarka da ambatan Allah, ko kuma in kai wasa wannan freedom ɗin da ka samu na time ɗin, in baka shigo da tunanin Allah ba, to shedan zai shigo maka da nasa tunanin. Kana zaune yanzu sai ka fara tunanin, to ai akwai wata wanda kuma watakila ma ya ajin ku, bari ka kira ta a waya, to shedan zai saka maka wani. Rabu da shi. Abin da ya kamata kai shi ne ka ɗauki zikirullah, ko karanta alkur'ani, ko salati ma annabi, ko istighfari, ko wani abu. Freedom da ka samu na time, kar ka bar shi ya shiga cikin wani abu daban, zai bata maka, shedan zai bata. Saboda haka ka saka lokutan ka zamanto masu tsada, ba za ka sayar ma da shedan wannan lokacin ba, ka sayar ma Ubangiji dan ya baka lada. Amma idan ka shiga wani tunani daban, to tunanin yanzu wannan lokacin da yake da tsada ka sayar ma shedan, shi kuma shedan baya biya da lada, yana biya ne da zunubi. Ya ɓata maka lokaci kuma za ka biya da zunubi. Don haka ka yi amfani da lokacinka ko istighfari ko tasbihi ko addu'a makanka ko wani abu mai kama da haka. Kar da dai ka ba lokacinka ya zamanto mai na banza. Saboda Annabi ya ce ni'ima guda biyu da yawa daga cikin mutane ba su ankara da su, ba su gane muhimmancinsu ba. Da yawa daga cikin mutane, lafiya, da yawa baya kula da lafiya.
Ni'ima ce ba ƴar ƙarama ba, Allah ya baka lafiya. Ka samu lafiya ni'ima ce. Yanzu ka san wani ba maganar azumi yake ba, maganar ya za a iya samu sauƙi yake. Yanzu ka san wani ba maganar wai a'a zai ci nama ba ne. Yanzu wani ba maganar wai a'a zai je ya kwanta da iyali ba ne. Yanzu wani ba maganar wai a'a zai sha juice ba ne, ko wani abu da duk ka sani wanda ake jin daɗi da shi. Yanzu wani ba damuwarsa ba ne maganar wai cewa za a je a nemo kuɗi, ko zai je neman kwangila, ko wani abu mai kama da haka, ko zai kasa a kasuwa, duk ba wannan ba ne a gabansa. Duk waɗannan abubuwan da kake kallon su a matsayin ni'ima, shi yanzu banza ne a gurinsa. Abin da ya fi damunsa ya samu lafiya. To kai sai Allah ya gode maka ita. Ya kamata ka gode ma Allah da ita. Ba wai yanzu kuma za ka yi ta neman ina sako yake ba. Farag shine dama ko time. Time ɗin da aka baka. Shi yasa akan wannan gaba da yawa daga cikin matasa, ku yi haƙuri, kuna wasa da time ɗin da Allah ya baku. Mutum ya shekara 18, alƙalami na Ubangiji yana kansa, dokar ƙasar ma tana kansa, haka ne ko? Har yanzu time ɗin da aka bashi da ƙarfinsa da lafiyarsa da zai iya tsayan, zai iya neman abin da zai rufa ma kansa asiri, yana zaune yana zaman banza har yanzu. Ya kai shekara 20 yana zaman banza, 25 yana zaman banza, 30 yana zaman banza, bai yi makaranta ba, bai koyi sana'a ba, bai riƙe addini ba, yana zaman banza. Nabi ya ce da yawa daga cikin mutane suna ɗimautuwa, suna gafala da wannan ni'ima. Wataƙila yana da shekara 18 yana karatu, kila ya haɗa da wata sana'a, ya ƙware a kanta kafin ya gama ma makaranta. Da yawa ta wannan hanyar sai Allah ya buɗa masa. Sai ya gama tukunna, shi yanzu karatunsa ba maganar wai zai sayar ma gwamnati ba ne, a sai dai gwamnati ta nemi abu a wajensa. Amma shi yanzu sana'ar da ya koya ma kawai ta ishe shi. So ya kafa ma kansa, zai yi family, zai yi gida, zai yi abun hawa, zai yi mata, zai yi komai duka. Wataƙila bai ma cika shekara 40 ba. To amma sai ka samu a irin wannan al'ummar, za ka samu tun yana ɗan shekara 15 yake gararan ba a titi, yanzu har ya kai shekara 40 a ƙasar nan ko taku ba yi da shi, balle ka yi tsammanin zai gina gida. Takun ƙasa bai mallaka ba. Sannan ba shi da abin da zai iya nunawa na cewa yana da jari, har yanzu bai iya mallakar 10,000 ba. Ko ba da kai nake ba, dan na ga kana sunkuyar da kai. Ba da kai nake ba wallahi, ni ban ma san kai haka kake ba. Ban ma sani ba wallahi, magana ce kawai nake. Zai ga mutum ya shekara 40 har yanzu bai iya yin komai ba. Ya yi wasa da mai damar da Allah ya bashi da lokaci. Kuma ita wannan damar tana samun manya-manyan mutane daga cikin ma'aikatan gwamnati. Su ma ba sa amfani da damar su da yawa daga cikinsu. Kana famsar har yanzu akan famsar ɗin kake, ba ɗayan mutum da ka ɗauka ka ba mu aiki. Ba wanda ka iya taimakon aiki. Me kai kenan? Kaga duniyar ma baka iya cin ta ba fa kenan. Da ka iya cin duniya, tunda ka san dole akwai ritaya. Ka sani dole. Ai sai ka gina wasu na kusa da kai. Ka ba su aikin su ma su taso. Duk ranar da kai ritaya, to wataƙila ba ka da abin nan, ba ka da komai, su za su rinka ɗan kewayawa. Wani oganmu ne wallahi ya taimake mu lokacin yana nan. Wani ya ɗan sayo maka yar gwanda, haƙorin ka ma ba su da ƙarfi ka rinka lasa. To ba ka da wannan dabarar ma kwata-kwata gaba ɗaya. Kai kawai wai lokacin da kake famsar, wai kai famsar ne kawai sai gadara a gari. Kai haƙuri, ni ba da kai nake ba. Baka taimaki kowa ba. Wannan fursar haka take. Wani ba ma famsar ba, ya riƙe matsayin minista, ya riƙe wasu abubuwa, mukamai ga su nan barkatai. Wani ma gwamnan ne da kansa, amma bai iya amfani da damarsa ba. Har ya gama yana bilin bituwa. Kaga wannan damar, Annabi ya ce da yawa daga cikin mutane suna asararta. Ba sa amfanuwa da ita. Wani shugaban ƙasa zai sai bayan ya sauka ya je ya ta nadama. Ah, to lokacin da ba ka yi amfani da shi ba.
Duk ƴan uwanka ka kore su, duk mutanen ɓangaren ka ma ba su ba ne. Yanzu kuna ganin wasu daga sun samu dama nasu kawai suke gina nasu. Nasu. Na ga wani kwanan nan yana ta wani lissafi, wane ne kaza ne, wane ne kaza ne, wane ne, yana ta kirgo mukamai yana cewa kaza ne. Wai duk waɗannan ƴan ƙabilar wane ne? Eh, yana nan shi kuma kamar gyangyaɗi yake, kuna kallon sa kamar bai san me yake ba. A dai ka san maganar ai. Yana nan yana amfani da damarsa. Ku kuma naku in ya zo ba zai yi amfani da damar ba, sai nadama. Wannan annabi ya ce da yawa mutane suna rafkana daga wannan abu. Ka samu dama ba za ka yi amfani da ita ba. Kenan sai ka zauna. Sai kuma an zare zaren, an ƙwace mukami, sai ka zo ka yi ta nadama. Kama fara tunanin cewa yanzu ina za ka je ka zauna. Wannan tunanin zai zo maka bayan an karɓi mulki, ina za ka je? Garin da aka haife ka sai ka ga yana nema ya fi ƙarfin ka, saboda kai ba kowa komai ba. Ba mai ƙaunar ka, kowa haushin ka yake ji. Shi yasa saboda haka dole watakila suka ƙirƙiro wannan karin magana din, daga duniya sai Kaduna. Saboda duk zaka bar ƴan uwanka sai ka koma can, ka tafi bariki. Sai ranar da ka mutu za a aiko musu. Eh mana, saboda baka amfani kanka ba malam, damar ce ka ƙi ka abin nan ɗinta. Akwai wani mawaki da yake wata magana yana cewa wai, baba ina za ka je, mulki an yi an gama. Wallahi wannan mawaƙin da ya wannan waƙar ya kamata duk wani mai mulki ya saurare shi. Ka saurara ka ji abu. Idan masu ƙalan lahu ba su gaya maka ba, to ga mai ƙala da ganga zai gaya maka. Wallahi malam, idan ka ga yadda yake suranta abubuwa malam, surorin kuma duk haka suke faruwa. Yace yanzu ba motocin convoy waɗanda suke raka ka, yanzu duk babu su. Yace ya waiga ya bai ga kowa ba, kowa duk ya tafi ya bashi. Yace da mai wanki da guga yana wanke masa komai ya rinka sawa, riga sai wanda ya zaɓa zai, yanzu babu su. Ma'aikatan gidansa wanda ake biyan su yanzu ba zai iya biyan su ba. Kuɗin makaranta ya gagari ƴaƴansa, ya kasa yadda zai yi. Yace kuma ga tarin fuka ya kama shi ba magani. Malam, idan kana jin abun kuma hakan din ne, damar ta kubce yanzu ba kai komai ba. Da watakila ka dan gina wasu da shine za ka samu sauƙi. Da mutanen mu haka suke, duk damar da ta samu ba a amfani da ita. So wani lokaci yana ɓangaren matasa, ga dama, ga ƙarfi, ga komai, su yi abin da za su yi ba za su yi. Wannan ga mutane sai a zo a yi ta kwafa. Abu na tara da zai kare ka daga fitinar mata, zikiru qissatu Yusuf alaihi salam. Ka rinka jin karanta suratu Yusuf da kalli kissar Annabi Yusuf. Bari da ɗan summarizing kaɗan. Annabi Yusuf matashi ne, yaro ne matashi kyakkyawa, kyakkyawan mutum, inda har wasu malamai suna ganin, suna maganar an ba shi rabin kyawun al'umma. Da dai wannan bayanai ne kawai na malamai suna ta abin. An jefa shi a rijiya, Ƙur'ani ne ya faɗa, an fito da shi, sai aka saye shi a matsayin bawa. Ka dubi kaskanci dai ko. Wa sharahu bi samanin baksin darahima ma'duda. Suka sayar da shi ɗan kuɗi kaɗan, kaskantaccen ma kuɗi, dirhami ‘yan kaɗan. Aka kai shi gidan minista ko na Egypt. Daga nan mata ta ga kyansa take sha'awarsa, ta rurrufe ƙofa sai ya yi zina da ita. Amma hujjar da Yusuf yake bayarwa akan ba zai yi ba, hujja ce ta cewa ba zai ci amanar mai gidansa ba. Rabbi akrimi maswaya, ko ya girmama makwancinsa, kulna hasha lillahi. Yace shi ba zai yi wannan aikin ba. Ya shiga rigima ko bai shiga ba? Ya shiga rigima. Haka suka runtumo, Qur'ani yana faɗa, tana gudu yana gudu, wastabaqal baba, tsere ake yi, yana nema ya buɗe ƙofa ya gudu. Wataƙila da kai ne zaka ce ai gara basa ta samu, Gidan minista? To shi ya ce a'a, ba zai ci amanar mai gidan ba. Kuma haka aka fito, kwaɗam aka fito bakin ƙofa, sai ga mai gidan. Yanzu da shi da matar da mai gidan suke tsere. Kawai fa abin da ta faɗa, sayi da alal albab. Mai gidan da gashi na a bakin ƙofa yanzu an fito a gurguje. Qalat, ita ta fara magana, ma jaza'u man arada bi ahli basu. Yanzu abin da take faɗa, ka gaya mun kai sarki yanzu, me za ka faɗa ga wanda yake neman matarka da mummunan abu? Ka dubi makircin. Ala hiya rawadatni an nafsi. Ita ta neme ni, ni ba na so. To ni duk ba wannan labarin nake so in baka ba. Abin da nake so in baka labarin shine wannan yar muddar, kamar ran nan da muka yi tambaya muka ce waye ya taɓa zina, da sai mu tambaye shi tsawon lokacin da ake ana yin zina. Akwai wanda ya taɓa yi? Ya gaya mana minti nawa ake. A? Na ga kamar wasu ne su ɗan sunkuyar da kai haka, kamar ba sa son a haɗa idanu. To kaga illar laifi kenan. Ba wanda zai faɗa, kuma ko da ya taɓa yi ya tuba, ba zai iya faɗa ba. Kuma mu ma ba ma son ka faɗa. Wallahi ba ma so, saboda fasha ce, alfasha ce, ba a son jinta. Abin da nake so in isar da duk wani wanda yake jin zai yi ko zai yana zinan, shine yar muddar lokacin, watakila ka kaddara minti 10. Da Yusuf misali bisa kaddarawa a ce ya yarda minti 10, ya ɓata rekod ko bai ɓata ba? Na rayuwar gaba ɗaya har ta lahira watakila. Amma haƙurinsa na minti 10 ya sa aka saukar da surar Yusuf mai aya 100 da wani abu dan shi. 111. Daraja ce ko ba daraja ba? Kai mai yin zina ka yi haƙuri mana, kai ma ka samu wannan darajar. Kuma bai taɓa fa auren ba, yaro ne. Amma ya ɗauki wannan ya ɗora ya tafi a kai. Allah ya ba da tabbace ce, kazalika linasrifa anhu su'a wal fahsha innahu min ibadina al mukhlasin. Ko ka ce mukhlisina ko mukhlasin, duk wani qira'ar da ka dama ka karanta, kowace tana daidai da Yusuf. Yace haka muka juyar da alfasha daga barin, saboda yana cikin bayin wanda muka tsarkake, ko kuma yana daga cikin bayin waɗanda suke neman tsarkakuwa a wajen Allah. Wannan tayam ɗin da ya hana ya ba ma Yusuf daraja, ita ya kamata ka kula. Da za ka raba fom misali wa mazinata, ka raba fom misali a tambaye su tsakani da Allah, kuma su faɗa tsakaninsu da Allah, kuma su yi takin a kai, a rubuta ba'da zina alfarah aw al-huzn, a rubuta kai takin a ƙarƙashin ɗaya, A ne ko B. Bayan kayi zina farin ciki yake zuwa ma, ko kuma bayan kayi zina bakin ciki yake zuwa maka? Ka yi takin akan ɗaya, ka faɗa tsakaninka da Allah. Ko ba gane maganar ba? To da za a samu wani ya jarumta ya gaya mana, ya san abin da yake faruwa. Saboda haram ba za ka taɓa yin ta ba a yadda aka ba mu tarihin haram, duk wanda ya yi ta sai ya samu damuwa, sai ya yi nadama. Don haka kenan in ka ɗauki wannan ƙa'idar, duk wanda ya yi zina to sai ya yi baƙin ciki. Idan kuɗi ya biya zai yi baƙin ciki, domin duk abin da yake ji ya tafi, babu lada, kuma akwai tsoron kada ta ciki, akwai tunane-tunane iri daban-daban. Kai kafin ya kai ga zinan sai ya zama munafiki. Haka malamai suka ce, zai yi ƙarya, zai yi leƙe-leƙe kafin ya ɗauke ta, baya iya fitowa fili. Waɗannan illoli ne. Saboda haka kissar Yusuf ta isa idan ka duba ka yi kanka faɗa.
Yayi. To shikenan, sai mu bari. Tunda lokaci yayi. Ai musamman dai sako ne, kuma mutane sun san menene ko? To waɗannan alwiqayatu kenan min fitnatin nisa. An gane? Wato kariya akan abubuwan da suke hana mutum ya afka cikin fitinar zina. Da mun so mu taɓa wani abu, asbabu qurbi zina, waɗanne abubuwa ne suke kusanta maka zina, ko abubuwan da suke jawo ka kusa, amma ba lokaci. Saboda haka za mu aje a nan, kila sai haɗuwa ta gaba insha Allah ma ɗora. Na. Na? Ok, sai addu'a ko? Ana son tafiya da wuri ko? Gidanku da nisa watakila. Ya sha rana. Eh, to, mu da muke haɗa zufa, kai kana zaune fa. Ni ba zufa da ke haɗa ba, amma kai kana zaune ne. To Allah Ubangiji ya karɓa mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka mafiya tsarki ga bayinka nan da azumi a bakunansu, sun saurari littafinka ciki da waje. Ubangiji, kowa yana da buƙata ta alheri wanda ba za mu iya sanin ta ba. Allah, kai ne ka san buƙatar kowa. Ubangiji, ka biya masa bukatarsa. Idan an tashi komawa gida, muna roƙonka ya Allah, ka isar da kowa gidansa lafiya, kuma ka haɗa shi da iyalansa cikin farin ciki. Allah, muna da bukatu iri daban-daban, muna roƙonka biyan su ya Allah. Allah, muna neman tsari daga sharrance-sharrance da yawa da ba mu san adadin su ba, ka kare mu daga dukkan wani sharri. Muna roƙonka ya Allah, jihar mu nan ka zaunar mana da ita lafiya, ka ƙara mana zaman lafiya a ciki, ka kare mu daga dukkan fitinar masu fitina. Najeriya, Ubangiji, muna roƙonka ya Allah, ka kawo mata agaji, ka zaunar da mu lafiya, ka sa masu shugabanci a cikin wannan ƙasa su taɓa, wato su tausaya ma wannan al'umma. Allah, ka yi riko da hannayensu wajen tausaya ma al'umma. Ubangiji, ka taɓa zukatansu ya Allah, don su ji tausayin al'umma. Allah, muna roƙonka ya Allah, an saka mu a gaba, idan akwai masu hannu a ciki za su shirya, ka shirya su, in ba za su shirya ba, Allah, ka rusa su. Allah, ko da kuwa suna kusa da mu, ka rusa su ya Allah. Duk waɗanda suke neman arewacin nan da bala'i da neman nakasa ta da sai an ga bayan mu, Ubangiji, ka ga bayan su ya Allah. Allah, ka ga bayan su kafin su ga bayan mu ya Allah. Ubangiji, ka ga bayan su ya Allah. Ya Allah, ka nakasa su, ka hana su tunani mai kyau ya Allah akan mu. Allah, ka hana su dacewar tunanin su akan mu ya Allah. Malam, ka daga hannu mana, muna roƙo, ba za ka daga hannu ba? A'a. Ai shi Allah ya ce yana jin kunyar ka daga hannu bai baka ba. Saboda haka muna roƙonka ya Allah, ka tsare mu daga wannan fitintunu ya Allah. Ubangiji, ka zaunar da mu lafiya. Allah, muna roƙo ka ba mu alherin ka ya Allah. Ubangiji, muna neman tsari daga dukkan abin da annabin ka ya nemi tsari da shi. Muna roƙonka alheri ga dukkan abin da annabin ka ya roƙe ka shi na alheri ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.